Ige Baba Digi Foundation ta gudanar da rabon kuɗi Naira miliyan 12 ga mabuƙata. Mata 2,200 ne suka amfana. Gidauniyar Ige Baba Digi Foundation ta gudanar da wani babban taron raba tallafin kuɗi na Naira miliyan 12,200 ga mata 2,200 da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Wannan tallafi na musamman ya shafi kowace mace da ta amfana da Naira 10,000. Shugaban kwamitin gudanarwa na gidauniyar, Alhaji Sudan Gidigi, ya yi jawabi mai cike da ƙarfafawa da godiya ga gidauniyar, yana mai jaddada muhimmancin irin wannan tallafi ga ci gaban al'umma. Alhaji Sudangi ya bayyana cewa wannan rabon kuɗi zai taimaka wajen ƙarfafa mata da taimakawa wajen samun dama don inganta rayuwarsu ta hanyoyin da suka dace, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na tattalin arziki.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu Umaru na Mashaya Digi mai halin dattako, kuma ya yi wannan karo shi a karo na 15 suna yin wannan lalura ta ba da tallafi ga marayu da gwauraye. Wanda dai Allah bai karanci an ka samu maza ba, amma duk shekara tun daga bisa ɗinki an ba da shinkafa, an ba da ruwan sha. Wannan Ige Baba Foundation yana tallafawa. Bisa ga haka muna kira ga jama'a su yi hankuri, kowa ya zauna wurin da shike. Za mu kiri na nesa ba na kusa ba, na nesa za mu farawa da su kafin na kusa. Garin da duk ya nisa shi za mu farawa da shi.
A cikin jawabin wakilin uban ƙasar Digi, Alhaji Yusuf Aliyu, ya bayyana godiyarsa ga gidauniyar Ige Baba Digi Foundation bisa wannan babbar gudummawa ga al'umma. Ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen tallafawa masu buƙata da kuma inganta rayuwar al'umma.
Muna muku farin ciki, muna muku maraba da zuwa. Taron da muka zo nan ba yau muka fara shi ba. Kusan in ce ni na lokacin da ya zama wakilin babban ƙasar Digi, wannan shi ne na uku gare ni. Kuma duk shekara idan Allah ya so yana gayyata jama'a a zo Digi da ƙauyen Digi mu ba da nashi tallafi. Allah Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Alhaji Umaru na Mashaya ba shi kaɗai ne ɗan Digi ba. Muna da manyan manya na gaba gare shi. To muna son don Allah su yi ƙoƙari su daure a riƙe irin wannan zafin da muke ciki. Yau ba garin Digi ba da kewaye ba duka. Duk ƙasar ga kowa ya san akwai zafi. To kuma abin da ka ba su haka Allah zai saka ma. Saboda haka a daure, a daure, a taimaka ma jama'a, ana buƙata. Wasu uwaye sun mutu, ubanni sun mutu an bar su. Kai ma baka sani baya ba, kila naka kai ma yanzu. In ka taimaki wani, Allah zai taimake ka. Saboda haka ina fatan jama'a kowa ku ba hukumar tsare-tsaren wannan haɗin kai a bi yadda ya kamata a bi domin a samu a wannan abu lafiya lau, a ƙare lafiya lau.
A ɓangare guda, Honorable Gidado Digi ya yi tsokaci akan muhimmancin shigar mata cikin ayyukan ci gaban al'umma, inda ya bayyana cewa matanmu suna da matuƙar tasiri a ci gaban al'umma, kuma wannan tallafin zai taimaka wajen tabbatar da cewa suna samun ƙarin damar da za su kawo canji mai kyau a cikin yankinmu.
Muna ma Ubangiji Allah godiya da ya nuna muna wata rana ta al'amura waɗanda aka shirya na alkhairi da shi wannan bawan Allah, Alhaji Honorable Umar na Mashaya da ya shirya na taimakon jama'a a rage musu al'amura da suke fama da shi, wanda abin duk duniya kowa ya san abin da ake ciki, ba al'amari na ƙasa ba. Duk duniya ce take fama da wannan abu. To, muna roƙon Allah da farko dai shi wanda ya asasa wanga abin kuma Allah ya nuna muna wanga rana abu ya wakana. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mishi da mafificin
Wannan taron ya kasance mai cike da jin daɗi, yayin da mata da yawa suka bayyana jin daɗinsu bisa tallafin da aka samu, wanda zai ba su damar inganta rayuwarsu a fannoni daban-daban.
Daraja kuma tana cike da farin ciki. Allah da rahama sai aka yi bara na raba miliyan 6 ba azumi domin mun samu sauƙin rayuwa. Wannan lokaci kuma Allah da rahama sai ya bani dama na raba ko zan raba miliyan 12 ga mutanen da suke da lalurar maraici, uwayen da suke da iya ƙanana waɗanda ainihin ya kamata a taimaka ma da wasu daga cikin zaurawa. Kuma da taimakon Allah wannan aikin ba zai tsaya ba, za a ci gaba da yi insha Allah. Kuma ina kira ga ɗan uwana da masoyana har da makiyana. Ka yi ƙoƙari ka yi aikin alheri da ɗan sauran abin da ya rage maka. Idan kana ganin na mashaya ba zai ke za su yi muku Allah ka zo ka yi daidai. Kuɗi dai ga su ƙasa kuma na al'umma al'umma, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda ya fi na mashaya ƙoƙari, ba na mashaya na son ya bar shi dai da ƙoƙari ba. Allah ya sa Kalgo Local Government ta samu wanda ya fi ni irin wannan ayyuka na alheri. Kuma idan wani ka bani in kawo da Allah ka taimaka a baka ka kawo. Kuma idan wani ka baka shawara da Allah ka ba da shawara ka taimaka a baka shawara. Bayan wannan rabon kuɗin da za a yi insha Allah 12 ga wata ga wanda Allah ya ga dama, masu lalurar ido na Kebbi State gaba ɗaya duk inda mutum yake za a fara aikin ido a nan asibitin da Allah ya kaddari na gina ƙarƙashin Ige Baba Foundation. Za a yi wa mutum 1,112 aikin ido cikin kwanuka masu yawa. Za a fara 12 ga wata in Allah ya yarda. Muna alfahari da wannan aiki, muna roƙon Allah ya kawo muna mutanen da za su taimaka su yi wannan aiki. Kuma muna kira ga kowane ya samu wannan abin ya yi lalurar nan ta hanyar da ta dace da addinin musulunci. Kada wanda ya ɗauki abin nan zuwa ga lalura wadda ba ta dace da shari'a ba. Musulunci ne addinin mu. Wannan wata mai daraja mai girma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasar mu Najeriya, ya taimaki jihar mu Kebbi, ya taimaki ainihin Kalgo Local Government da al'ummar mu na ciki da ƙauyukan mu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala gwamnan jihar Kebbi, ɗan uwana, masoyina, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kare shi, ya ƙara taimaka mai, ya ƙara tsare shi, kuma ya dawo da ɗan mu gida gida lafiya da rahama Allah subhanahu wa ta'ala.
Shugaban gidauniyar Ige Baba Digi Foundation, Alhaji Umar Na Mashaya Digi, ya yi jawabi tare da bayyana farin cikin shi, inda yake cewa gidauniyar Ige Baba Digi ta ci gaba da kasancewa a sahun gaba wajen taimakawa al'umma, musamman wajen ƙarfafawa mata da taimaka musu wajen cimma burinsu na ci gaba.
Alhamdulillah, mata a ƙasar mu sun fi kowa wahala da marayu, kuma su akan sakewa babu tausayawa. Saboda haka na karkata lalura ta bana cewa a tausaya ma mata. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mai taimaka ma bazaura, taimakon bazaura ya kwana kana sallar nafila. Saboda haka na yi koyi ne matsayin ibada, na ga cewa ya kamata mata su amfana saboda su suka yi fama da matsaloli da lalurori da abubuwan ban tausayi a wannan karkara tamu. Wannan shi ne. Kira na ga masu hannu da shuni, don hannu da shuni ai yana da yawa. Akwai wanda adda abinci, akwai wanda adda kuɗi, akwai wanda adda shanu, akwai wanda adda wani abu, da kuma hukumomi su ƙara dukufa wurin tausayin ma mata. Tabbas matan ƙasashenmu na arewacin Najeriya suna da ban tausayi. Saboda ina kira a tausaya musu, kuma in an tausaya musu in Allah so za a ga haske na rahama Allah.
Na me ƙudurinka a irin waɗannan shirye-shiryen a gaba?
To alhamdulillah, shi wannan kuduri da zarar ina da rai da lahiya kuma da rahama Allah da yarda ta zan ci gaba da shi, ba zan ɗaga kafa ba. Har yanzu ma akwai wani sabon tsari na harkar kiwon lafiya wanda ma muna yi Asabar da Lahadi tun 1 ga wata da watan 1 da kuka zo aka buɗe, har yanzu ba mu ɗaga ba ana yi. Kuma akwai gyaran ido da aka fara. Wannan ma 12 ga wannan wata da zai zo, watan 3, in Allah ya so, watan 4 ko? Watan 4 insha Allah 12 gare za a fara gyaran idanu. Wannan duk mutanen jihar Kebbi, duk wanda aka lalurar ido ya yi ƙoƙari ya tuntuɓi lambar waya 08026636675 domin ƙarin bayani. Za a yi ma mutum 1,111 gyaran ido Kyauta aka ba.
Hannunka, hannunka, hannunka. Mike.
Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Aisha Haruna Galadima, IMS Online TV.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.